Saboda haka matasa, ku ne mustaqbal na da'awa ta sunna a Najeriya. Ku tashi ku karantu, ku tashi ku gogu da zamanin da kuke ciki, kar ku zauna cikin gidadanci da duhun kai. Ku tashi ku tsayu da kanku wajen rayuwa, ku fi ƙarfin abin da za ku ci. Sannan ka takura wa zuciyarka iya inda Allah ya aje ka, kar ka rinka hangen inda baka kai ba. To sa'an nan ku tashi ku yada wannan da'awa ko ina, ku je ku isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan wani zai ce yana bisharar Annabi Isa shekara dubu nawa, kai me yasa ba za ka je kai bisharar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam? A ƙarƙashin wannan, matasa, ku ne kaɗai yanzu abin da ya rage ake sa rai za ku iya wannan aiki a Najeriya. Kamar yadda muka ce, 'yan kasuwa, 'yan boko, 'yan siyasa, masu kuɗi sun kwanta dama. Duk kowaɗanne an ga faɗuwarsu. Sun waye gari neman kuɗi suke, sun waye gari mulki suke nema. To sa'an nan waɗanda ake kira malamai, irin malanta tasu ta bayyana. Yanzu mai rage? Matasa, ku muke sa rai. Idan kuka sake kuka biya musu buƙatar su na cewa ba za a sake samun Albani da Ja'afar ba, to shikenan sun yi nasara akan da'awa. Mana shikenan sai dai kawai da'awar ta tafi, sai dai a samu malaman umara, sai dai a samu malaman saukar Ƙur'ani, sai dai a samu malamai waɗanda za su je su yi addu'a a gidan gwamnati. Amma waɗanda za su tsaya su yi gwagwarmaya tsaye da gaskiya fa, ya zama an rasa su. Akwai hanyoyi da yawa da za su bi su yi muku wayau. Mun faɗa muku kaɗan daga cikinsu: a gina maka makaranta ko a gina maka masallaci, a baka kujera aikin hajji ko a biya maka kuɗin makaranta, a ɗauko program ɗinka a rinka sa a gidan rediyo ko gidan talbijin. Duka waɗannan suna daga cikin hanyoyin. Kai ka san matsayi kaza na malanta ba kai ya kamata ba, amma sai a ɗauko ka from nowhere, sai ka ji ana ƙoƙarin a dasa ka. Sai ka yi tunani, inda kana da hankali, me yasa ba za a kira malami na wane ba? Ina wane? Shi ya fi dacewa da aiwa kaza, shi ya fi dacewa. Amma sai su fooling naka out of conscious or unconsciousness. Kana sane ko baka sani ba, shikenan. Kafin ka faɗaka sai ka ji shikenan ka daina wa'azi. Duk abin da kake da kuma sai ka ji ka daina. To mataki na biyu kuma sai a juyo, sai a yi amfani da kai wajen faɗa da masu da'awar gaskiya. Duk an yi wannan mun gani jama'a. Wannan abin an yi shi mun gani. Ku kiyaye. Shekaru 30 da suka wuce akwai wasu gwarazan matasa a garin nan, hatta manyan malaman lokacinsu da su suke ji. Amma a yau fa, ku da ke shekara 'yan 25 da 30 ɗin ma ba ku san cewa malamai ba ne. Kuna ganin su suna wucewa da robobi na swan water, sun jika maganin gargajiya suna sayarwa, sai ku ɗauka masu maganin gargajiya ne. Wallahi shekara 30 su ne matasan da'awar sunna, wallahi. Amma sai aka yi ƙoƙari aka ruguza su, malamansu kuma sun mutu, shi kenan. Su abin da ake ƙoƙarin yi muku kenan. Ka je yanzu Kano ɗin ka ga ina almajiran Malam Ja'far ɗin, ina irin da'awar da Malam Ja'far ɗin yake yi. Ka je ka gani. They mean what they say. Da gaske suke, ba da wasa suke yi ba, da gaske suke yi. Idan ku da wasa kuke yi, ana faɗin maganganu a kansu kuna kabbara, suna nan suna tunanin ya za su yi maganin ku. So da haka sai kun haƙura da duk wata ƙwalama da duk wani kwaɗayi. Duk matsayin da aka nemi a ɗora ka, ka fito ka nuna a kai baka kai wannan matsayin ba. Ina fatan kun gane. In ba haka ba, abin da Bahaushe ke cewa, a ziga gwaiwa ta hau ƙaya, za ta tsiyaye. Haka ne? To abin da suke kenan. Jama'a, za mu saurara a nan. Kamar yadda muka faɗi, ƙarfe 7 na safe akwai karatun fiqh sira a gobe insha Allah. Na biyu, a ɗan saurara jama'a, akwai sanarwa ne mai muhimmanci. Ƙarfe 11 na rana akwai karatun Alhamawiyya gobe.
Insha Allah 4:30 za a ci gaba da wannan Sahihu Muslim. Sa'an nan kuma ƙarfe 8:30 akwai karatun Sahihul Bukhari a Markaz. Mako mai zuwa muna da ainihin wa'azi wanda ainihin ƙungiyar Izala suka aiko za su yi na mako, kuma muka ce mun ba su dama su zo su yi a masallacinmu a inda muke karatun Bukhari. Sai dai kuma suka zo daga baya suka ce suna da wani uzuri, na haka ina ma ya zama Juma'a ce. To insha Allah ta'ala Juma'a ne ba ranar karatu na bace, amma za mu roƙi masu masallacin. Amma Asabar da Lahadi dai ita ce ranar karatu na a nan Markaz. Amma tunda sun roƙi Juma'a din, za mu magana da masu masallacin insha Allah ta'ala. Za a yi wa'azi ne na mako a nan Tudun Wada. Shine mu muka ba da shawarar cewa a zo masallacinmu insha Allah ta'ala a yi. Saboda haka wannan sanarwar, saboda yanayin damuna ya fara kankama, idan yanayi ya kai ko ba a sami yin karatu gobe ko wani dalili, to dai jama'a kun fara ji, insha Allah ta'ala ranar Juma'a mai zuwa ƙarfe 8:30 zuwa 9 za a yi wa'azi zuwa ƙarfe 11 ko 12 insha Allah ta'ala. Wa'azi ne na mako wanda ƙungiyar takan yi ainihin na anguwa anguwa. Da wannan muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.